Assalamu alaikum warahmatullah masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shiri namu na Allah ɗaya gari banban. Wannan shiri ya zo muku da wata baƙuwa wadda take da kanta za mu ji ko wace ce ita. Da farko baƙuwanmu masu kallon mu za su zo su ji sunanki da garinku da kuma tarihinki a taƙaice.
To, assalamu alaikum. Da farko dai sunana Zara Umaru. Kuma ina ɗan taɓa aikin rediyo, bayan shi kuma ina taɓa harkar waƙa da kuma ɗan takaitaccen wasan kwaikwayo wanda ake ce ma skit ko kuma tiyatar. An aihe ni a garin Damagaram.
To masu kallon mu za su so su ji kowane gari da al'adunsu. Yaya ake yin neman aure a taƙaice a ƙasar Nijar garin Damagaram?
Eh to gaskiya arme a garin Damagaram, mawarin arme dai aka ce soyayya. In sarmayi ya ga budurwa yana son ta suka daidaita kansu har magana ta zo ga aure, abu na farko da ake yi za a turo tambaya. Tambayan nan iyayen shi zai turo, ko bai turo uwayen shi ma'aihuwa ba, a cikin dangin shi wasu ke zawa tambaya gidan su yarinya gurin ma'aihin yarinya. To wane ya ga wance yana so, shi ne muka zo tambaya. Kahin ya zo tambayar dama zai gaya ma yarinyar rana kaza uwayena za su zo tambaya. Ita kuma yarinya ta faɗi a gidansu uwayenta sun san da magana. In aka zo tambayan nan za a zo a ajiye magana wane ya ga wance, za su ba da ɗan abu na shan ruwa wanda abu ne ƙalilan wanda bai taka kara ya karya ba na tambaya. Wasu sukan ba da jaka 10, wasu jaka 20, ɗan abu ƙalilan ne, wasu jaka 5 ma ake ba da kuɗin tambaya. To daga rannan in aka zo gurin tambayan nan sai a ajiye ranar da za a kawo sadaki. Sai a sa rana. To mun zo tambaya rana kaza muke so za a kawo sadaki. In ya ma uwayen yarinya su ce ya mani wannan rana, in kuma bai musu ba suna da wani ƙari da za su yi ko kuma ragiya da za su yi a nan kuma sai a daidaita. To rana kaza za a kawo sadaki. To a lokacin da za a kawo sadaki za a zo a gaya ma dangin mijin kenan da kuma dangin ita amaryar, duka za a haɗu ranar nan gurin kawo sadakin nan. In aka zo za a tsaida sadaki, a kawo sadaki. Akwai iya abin da suka yanke. Balle ma yanzu musamman mu doka ce ta sarkin garinmu na Damagaram wanda ya tsaida bakin sadaki na budurwa ana karɓar jaka 50. Kuma alhamdulillahi dokar nan ana binta iya bi. In aka kawo sadaki, bayan kawo sadaki kuma sai a je a kawo kaya. Shi ne kuke ce ma lefe, sai a kawo kaya. In aka kawo kaya a sa ranar biki sai kuma aure.
To masu so kallon mu za su so su san a su kayan a can yaya ake yi? Ana yin akwatuna ne kamar yadda muke yi ko menene yadda ake yi?
Eh to gaskiya akwatuna ake yi. Wani yana kawo akwatuna da kayayyakin a ciki. Wani kuma kuɗin ne zai kawo da akwatin. Za a kawo akwatin shi kaɗai da kuɗi. Iya ƙarfin shi ya ce ga kuɗin da zai sa yarinya sai ta siya kayan da take so.
To ya ake yi wajen kuma ɗaurin aure?
Ɗarmin arme gaskiya duk yawancin ɗarma armenmu na budurwa da safe ne. Da safe ake ɗarma arme. Ranar ɗarma arme za a yi gayya dangin ango da dangin uwayen yarinya da alwallansu da komi za a zo wurin ɗarma arme. In aka zo ranar ɗarma armen nan da sahe, gaskiya bikin mu wai ana biki sosai mu a can.
To kamar yaya ake tsara bikin amarya a gidan ɓangaren amarya kenan?
Ɓangaren amarya kaga da sahe kusan da ita da ɓangaren angon duk ɗaya ne. Da sahe in Allah kai tun ana gobe biki ana yanka. Za a yi yanka na abin da za a yi miya ta kari na sahe da za a karya da ita da sahe.
To kamar me ake yankawa?
To iya ƙarhin mutum ne. Wasu sukan yanka sa ma, wasu su yanka kaji, wasu kuma rago, wani tunkiya, wani ma ɗan akuya mai ƙaramin ƙarfi zai yanka. Shi ne za a yi miya wanda miya ce kawai ta kari da safe za a karya da ita, a siya biredi. Ana ruwan shayi na Lipton, masu shan Lipton su sha, masu shan kafe su sha ɓangaren maza. Akwai kuma kunu da ake yi, Wanda za a raba mata a cikin gida da kuma mazan ma ana hudda musu kunun waje. Amma shayi da Lipton maza ake kai musu bakin ƙofa da kafe, duk mai sha za a yi ruwan zafi daban, wannan na maza ne za a hudda musu.
A masu kallonmu da sauraronmu, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda wannan hira tamu ta kasance tare da baƙuwarmu Zara Umaru daga jihar Damagaram da ke ƙasar Nijar.